Assalamu alaikum masu kallon mu da masu wani, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan namu na Habib 24 TV, wanda ni dan uwanku Habibu Abdullah nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan gidan. Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, a yau bidiyon namu insha Allah zai kasance falalar watan azumin Ramadan. Hakika azumin Ramadan yana da lada mai girma, kuma yin ibada a cikinsa tana da falala mai yawa wacce ta fi ta sauran watanni. Hadisai da yawa sun faɗi falalar azumin Ramadan. Daga cikin hadisan akwai: Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza ja'a Ramadanu futihat abwabu jannati wa guliqat abwaban nirani wa sadaqa shayatin. Rawahul Bukhari. Ma'ana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya zo, an buɗe ƙofofin aljanna, kuma ana rufe ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shaiɗanu. Hakanan akwai wani hadisi, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Ma min abdin yasumu yawma fi sabilillahi ila ba'adallahu bizalika anin nasi 70 darajatan. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin yana cewa an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai azumci rana ɗaya saboda Allah face sai Allah ya nisanta fuskarsa daga barin wuta shekara 70. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Haka nan akwai wani hadisi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man sama Ramadana imanan wa hatasiban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Rawahu Ahmad. Ma'ana, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabatar daga zunubansa. Ahmad ne ya rawaici wannan hadisin. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawari gwaggwaɓa sakamako ga wanda ya azumci watan Ramadan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin alkhairin da ɗan adam ya yi, Allah yana ninka masa lada 10 har zuwa 700. Allah subhanahu wata'ala yana cewa sai dai azumi shi nawa ne, ni ake yi wa, kuma ni zan ba da sakamakon yinsa. Domin mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin cikin farko lokacin da ya yi buɗe baki, na biyu lokacin da zai gamu da Ubangijinsa. Haƙiƙa warin bakin mai azumi ya fi turaren almiski ƙamshi wajen Allah. Muslim ne ya rawaici wannan hadisin. Ya ɗan uwana, ku ji fa irin wannan abun, wannan lada da yake doso mu. Ya kamata mu dage tun yanzu mu fara niyya da yin azumin mukan nafila, wanda in lokacin watan Ramadan ya zo za mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu dama da iko na aikata alkhairi a cikin watan Ramadan da bayansa. Allah ƙara annabi daraja, Allah ya sa annabi shi zai ceci mu. Ga ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, wanda ni dan uwanku Habibu Abdallah ni nake gabatar da shirye a cikin wannan gidan. Da yardar Allah zan ci gaba da kasancewa da ku har zuwa wani lokaci. Mun gode.